Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallo, kamar yadda wato kuke gani, Alhaji Ahmad Ibrahim Dan Hutu kenan wanda ya kawo wa Sarkin Karo ziyara wato a fadar shi a kan harkar wasanni na gargajiya da kuma taimakawa al'umma wanda yake ƙoƙarin yi a ko ina da ko ina. Wato wannan dai shine Sarkin Karo kamar yadda kuke kallo, wato wanda Alhaji Ibrahim Ahmad Dan Hutu ya kawo masa ziyara har fadar shi. Yanzu kuma gashi nan zai shiga mota kamar yadda kuke gani, shi Sarkin Karo a wannan guri da kuke gani. Wato Alhaji Ibrahim Dan Hutu dai mutum ne mai adalci, wato kuma mai kula da jama'arsa kamar yadda kuke gani a wannan lokaci. Kowa yana ganin wato shahararren wato shi wannan Sarkin Karo, wato wanda Alhaji Ibrahim Dan Hutu ya zo gurinsa, gashi nan ya shiga mota yanzu wato zai tafi kamar yadda jama'a kuke kallo a wannan fili. Gashi nan zai ja mota za su tafi a wannan guri. Wato shi a Alhaji Ibrahim, wato dan Alhaji Ahmad Ibrahim Dan Hutu, wato wanda yake a nan ɓangaren Nasarawa, shine wanda muke ƙara sanar da ku a wannan lokaci. Wato gashi nan yanzu ma gashi nan da lasfika zai yi jawabi, za kuma mu saurara mu ji jawabin da zai yi a gurin ainihin shi a wato sarki mai martaba. Za mu ji bayanin da zai gabatar a wannan guri. To barkanka da ƙarasowa, bismillah. Wato shine Sardaunan Maraba kamar yadda kuke kallo, wato Sardaunan Maraba kenan, Alhaji Ahmad Ibrahim wato Dan Hutu, shine yanzu suke jawabi a wannan guri kamar yadda kuke kallo, wato a gaban mai martaba yake wannan jawabi. Sardaunan Maraba kenan, Alhaji Ibrahim Ahmad Dan Hutu, kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu yana jawabi. Bari mu ji sauraron abin da zai yi.
Kamar inda kace ka aminta za ka yi tafiya da Hausawa, ko kuma ba ma daman kana tafiya da Hausawa, don ba zan manta ba, na zo gaban ka, ni dai na taso amma ban san menene ma wasan cika ciki ba, sai a gaban ka kake ba mu labarin cewa da ka yi harkan alewa da waye, har akwai hidima na cika ciki da ake da waye, duk ka yi shi kuma a ƙarƙashin Hausawa. Ni na ba Hausawa ma ban san wannan labarin ba sai da na zo gaban ka nake samu. To insha Allah duka irin wannan abubuwa da na gargajiya na Hausawa za mu dawo da shi a nan gida, dukan sallah da komai za mu dawo da shi bi izinin za mu ci gaba da wannan hidima kamar inda ka umurce mu da mu za mu zama kuma masu biyayya. Dukan matsalolin mu za mu tattaro, za mu dawo da wannan fada kamar inda ka umarce mu da mu tattaro da dukan matsalolin mu daga fadan Sarkin Mararraba zuwa fadan ka, za ka tafiya tare da mu. A cikin taron nan da ka gani, wasu matasa da suka taso shine daga cikin irin hidiman da Alhaji Mani ya fara ɗauka na ga cewa ya naɗa matasa leaders leaders don yanayin faɗace-faɗace da zaman anguwa da shaye-shaye da sauransu. Za mu naɗa wakilai a dukkan wani anguwa, ya zama cewa muna da ido, muna samun labarai wanda zai dinga shigo mana. To daga cikin irin wannan matasan ne kaga duka suka tashi suka yi jawabi. Wannan matasa da in Allah ya ba tare da aka bata lokaci ba, za mu naɗa su a matsayin su na leaders na dukkan wani anguwanni, wannan bari da wannan bari za su sa mana idanu, wane ne ɓata gari a wajen, wane ne yan zaman banza, wane ne ya cancanta da a taimaka musu, mu kawo kukan mu a fada mu taimaka, a taimaka musu, wane ne ya kamata kuma da wanda ya dace mu haɗa su da hukuma, wanda suke zaman ɓata gari su sanar da mu, mu sanar da ku, ku haɗa mu da hukuma a ɗauki mataki a kansu. Ba tare da bata lokaci ba, shi yasa kaga dukkan su suka tashi suka yi wannan jawabi. Duk da dai gashi muna da ɗan takaitaccen lokaci, muna da maganganu da dama da za mu samu dama a ce za mu faɗa, yana da yawa, amma to ba lokaci, duk da ga taro daban-daban a gaban mai martaba, za mu ɗan takaita don saboda lokaci, akwai progress da yawa. Da haka mai martaba, muna mai baka haƙuri da dukkan kuskuren da muka yi, muna kuma masu zama masu biyayya a gare ka. Za godiya muku, an gode.
To a bacin gama jawabinsa kenan, wato ya koma ya zauna kamar yadda kuke kallo. Alhaji Ahmad Ibrahim Dan Hutu kenan, Sardaunan Maraba, ya gama jawabi kuma ya dawo ya zauna gurin al'ummarsa, jama'arsa. Wato shine dai wannan Alhaji Ahmad Ibrahim Dan Hutu wanda ainihin shi Sarkin Kwaro ya ba shi dama, wanda ya ziyarci wato gidan damben wannan gidan wasan gargajiya, wanda ya jagoranci naɗa Mamman Raba Gardama, wanda aka naɗa shi wato sarki na Sarauta dambe wanda aka bashi a jihar Nasarawa, wato shine Alhaji Ahmad Ibrahim Dan Hutu. Shine wannan wanda ke gani gashi a zaune, kuma mai ji da al'ummarsa a ko ina da ko ina kamar yadda kuke kallo. A yanzu ma dai ga a taƙaice ga wani jawabi nan wata take gabatarwa, ita ma za mu bari za mu saurara, za mu ji wannan jawabi da take gabatarwa a gabansa.
Dalilin abubuwa kamar inda ka faɗa kuma ya zo ya gaya mana, mun yadda mun amince da wannan abun. Ka yaba da biyayyansa tun kafin sarauta, ya bi masarautar nan yana yi mata biyayya dare rana, don ka kira shi yana amsawa, kuma ya zama mai biyayya a wannan masarauta. Dalilin haka kaga ya cancanta kace ya nemi sarkin Hausawa, kuma ya nema, Allah ya nufa ya samu, ba da ƙarfinsa ba, ba da kuɗinsa ba. Mun kuma gode, ya ɗauko kuma alkawari kamar inda kace matsalan da ke damunka Hausawan Mararraba, a kullum kana jin korafe-korafe kan cewa kai baka son musulmai, ana ta kawo ma korafi, kuma alhali ba haka ba ne. Mu kuma mun zo gaban ka mun shaida ba hakan ba ne, kuma ba don kowa muka zo ba, don Alhaji Mani muka taho gaban ka muka shaida. Kace wannan matsalan shi ya kawo ma damuwa, kai ka rasa ka daina sa bakinka a area Mararraba. To alhamdulillah, yanzu ga ɗanka, mu kuma a matsayinka jikokinka mun yadda mun amince da saƙon da kai ma ɗanka. Ɗanka ya kawo mana saƙo kamar irin wannan misalai da kace, mu kuma mun yadda za mu yi biyayya, za mu yi haɗin kai, mun imani da dukkan wannan matsalolin da ya faru baya mun ɗauke shi kuskure ne iyayenmu suka yi. Wanda ya san addinin Musulunci ko wanda ya san addinin Kiristan ya san dukkan wani abin da ya zo don dai addini ne akwai shugaba. Kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke bin sa, mun yi imani da shi a matsayin shugaba ne, ba shi ne Allah ba, shi ne zai jagorce mu. Hello? A haka muka imani da shi, mun san akwai Allah. Haka Kiristaniti, don mutum ya ce Yesu Yesu, ya san cewa akwai Allah, leader ne wanda yake bi, wanda zai kai shi ga mafita. To mun yadda mun amince da Alhaji Usman Mani ya zama shugabanmu na Hausawa, ya kai mu ga mafita, kamar inda ka amince ya kai ka ga mafita akan Hausawan Mararraba. Kuma dukkan takaicinmu na abubuwan sarkin Hausawa da ya jawo mu ya jagorancin mu zuwa nan, ya tashi ya gabatar da mu a gabanka a matsayinmu na 'ya'yansa, sai mu san waye kakanmu. Sai kuma muka samu akasin haka, Allah bai ba shi iko da dama ya gabatar da mu ba, don yanzu mun zo gabanka mu ba mu san a matsayin me muka zo ba. Don da son samu ne shi ya kamata ya tashi sai ya gabatar da mu, ya ce zaki ga al'ummanka na Mararraba da suka zo a ƙarƙashina. Dalilin da ya sa saƙon da ka bani muka zanna muka tattauna har ka aminta da ni, ka amince da ni, ka ce in je sarkin Mararraba ya naɗa ni a matsayin sarkin Hausawa, kuma ya aminta ya yadda ya naɗa ni. Na bi kuma jama'an Mararraba su ma na ba su saƙonka, sun yadda sun amince, don haka sun yi cacirindo za su zo su ganka a matsayinsu na kakanka, su kuma gaida kai, su faɗi dukkan jawabansu da ke tare. Amma don ƙarancin lokaci da kuma abubuwan mun yi shi a gurguje, daman haka bai samu ba, mun shigo direct kan mu tsaye. Don haka muna neman alfarma a yafe mana da wannan kuskure, don bai kamata mu yi magana direct ba tare da sarkin Hausawa namu ya nemo mana izini a
Mu ga iyayenmu, ga sarakunan mu nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun tura ƙudurinmu, sun amsa, za su saurare mu, za su yi bayani.
Mun gode. Mun gode. Allah saka da
Daga an yi magana ɗaya a ihu A yi ihu ba.
Kuma a yi biyayya.
A natsu da Allah ji mai sarki zai je.
Sallama na gidan sarki zai fara bayani, sarkin fada zai gabatar da mu, malam zai fara budewa da addu'a, don malam ya buɗe da addu'a, daga nan sarkin fada zai gabatar da mu ga ubanmu, mai gidanmu, kakanmu Madaki. Daga nan Madaki zai ɗauke mu, zai gabatar da mai anguwanmu, daga mai anguwanmu kuma zai gabatar da mu matasa.
A gaban sarki. Da Allah mu zama masu biyayya, ba daga magana ɗaya zuwa ihu a ihu ba. A saurara, a ji komai a nitse da Allah na ƙara yin baya kaɗan.
Ƙara yin bayar Allah.
Nan gefen da Allah ɗan yi baya kaɗan. Nan gefen da Allah ɗan yi baya kaɗan.
Ƙara yin baya.